Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 48. Ko sallama ba ta yi wasu Mama Debora ba ta fice abinta. Yaron ko suna can gadin dama. Tana fitowa harabar gidan motar Madam Rebecca na shigowa. Tsaki ta ja da nufar motar. Ba tare da ta yi magana ba ta buɗe ɓarin mai zaman banza ta zauna. Ribas kawai Madam Rebecca ta suka fice daga gidan. Sai da suka hau titi suka fara magana. Madan Ciwo ma ta dage akan yau za ta wuce, wai ba za ta iya kwana a cikin Abuja ba. Madan Rebecca ko ta shiga lallaɓa ta, kan ta bari su samu jirgin da zai kai su jihar Rivers State, don tafiya a mota ba za ta yi musu sauƙi ba. Da farko Madan Ciwo ma ta ƙi sauraron ta, amma sai da ta yi da gaske ta tana mata da ƙa'idojin bokan, sannan ta dawo hayyacinta, ta amince za ta kwana a gidan Madan Rebecca ɗin. Can suka wuce, sai dai a ranar suka yi bukin ɗin jirgi, tare da kiran bokan shi ma suka yi masa magana. Shi ya ba su damar zuwa goben. Daga haka suka ci gaba da tattauna akan lamarin Yohan da Nu'aima, da ma ba su san suna yi ba, don su suna can a sabuwar duniya. Iya wahala Aima ta sha a yau. Hata shi kansa sojan nata ya jigata balle ita. Ya ma manta kansa a matsayin likita. Ya manta Nu'aima a matsayin 'yar shekara 18 kacal. Ya manta. Ya manta. Da yawa. Duk yadda ya so ya ɗaga ido ya duba halin da take ciki sai ya kasa. Wani irin azababben ciwon kai ne da jiri ke yawo a kwanyar kansa. Ya yunƙura da ƙyar ya sauka daga kan gadon yana layi. Toilet ya nufa, da lalaban bango ya ƙarasa ciki. Amai ya fara yi ba ji ba gani. Hannayensa duka biyu riƙe da kansa da ke neman tarwatsewa saboda azabar ciwo. Duk da halin da Aima ke ciki tana jiyo kakarin aman nasa. Sai dai ko idonta ma ba za ta iya buɗewa ba tsabar galabaitar da ta yi. Kusan mintuna 10 ta ji motsin fitowarsa. Yanzu ma bata iya buɗe ido ta ga halin da yake ciki ba. Kunnen ta daina saurara yadda yake fitar da wani wahalallen numfashi, har ya ƙaraso ya faɗa saman gadon yana ambaton sunan Allah. Hannunta ta ji ya kamo cikin nasa da ke rawa. Ƙyam ta ƙara rintse idanunta, zuciyarta na harbawa da sauri-sauri. Haka suka kasance babu mai iya taimakon ɗan uwansa. Gashi kuma bacci ya ƙi ɗaukar su su duka. Ga ciwuwuka sun musu rijib. Musamman ma Emma da ko maganinta na daren bata samu sha ba. Ga yunwa da take bala'in ji a yanzu. A hankali Yohan da idanunsa ke a rumtse ya sake jan jikinsa kusa da ita. Muryarsa a dashe ce, "Baby, are you okay?" Hawaye ne masu ɗumi suka silalo mata. Dan ita dai ta san she's no okay ɗin nan. Jin bata amsa ba ya saka shi buɗe idanunsa da kyar, yana taunar leɓensa saboda azabar ciwon da kansa ke masa. Hannunsa ya ɗora akan fuskarta ya shiga share mata hawayen da ke ziraro mata. Cikin raɗar magana kamar ɗazun muryarsa a ɗashe ya ce, "I'm sorry. Forgive me please, sweet girl." Ya ƙare magana da ɗora kansa a jikinta, shi ma hawayen tausayinta yana taran masa a ido. Don jikinta ya ɗau zafi sosai na zazzaɓi. Ga wani ƙaunarta mai zafi da yake sake ɗawainiya da zuciyarsa. Musamman da ya tuno sharrin da aka yi mata na zubar da ciki. Gashi kuma shi a yanzu ya same ta cikakkiyar mace da ya zama shine namiji na farko da ya fara ratsa ta. Hakan ya sake tabbatar masa da zarginsa akan gidansu. A hankali ta jiyo don shigewa jikinsa ko za ta samu sassaucin azabar da take ji. Sai dai kuma wani zafi ne ya ratsa ta cikin ƙwaƙwalwarta. Ta saki siriri ya ƙara da fashewa da kuka. "Wayyo Abba, ya kashe muku ne. Ummuna zan mutu." A tsananin firgice Yohan ya zabura. Ya riƙo ta jikinsa tare da saurin dafe kansa yana faɗin, "Ash, my head. Baby please, I'm sorry. Ki bar kuka na roƙe ki." Sosai ta sake mamike shi tana ci gaba da kukan. Jikinta na rawa saboda zafin da wajen ke mata. Gaba ɗaya Yohan sai ya sake ruɗewa. Duk da matsanancin halin da yake ciki haka ya ɗauke ta cak zuwa toilet yana layi. Sai jera mata kalmar "I'm sorry" kawai yake ta faman yi, kamar shi ma zai yi kukan. A wahalce ya shiga bata taimakon da ya dace, ya kuma san zai taimaka mata a irin halin da take ciki. Ya dai sha raki, dan da azaba ta ishe ta har da Allah isa ta yi masa cike da subatar baki. Sambatu kuwa iri-iri, wani abun ma ita kanta bata san me take faɗa ba. Wanda ta yi ɗazu ya fi wannan, sai dai yanzu da yake yana cikin hankalinsa duk sai ya ji ransa a jagule. Ya ja haushin kansa akan gaza haƙurin da ya ma tausaya mata, ko don ƙananan shekarunta. Da kyar da ya kammala kintsa ta ya taimaka mata ta sa rigar wanka. Yanzu ma da kyar ya iya kawo ta falo ya kwantar da ita a saman kujera. Komawa ya wajen gadon ya cire bedsheet ɗin da ya ɓaci. Sai dai ba wani face-face ba.
Jini ne ɗis-ɗis, irin na macen da ta rasa budurci, musamman mai ƙarancin shekaru irin nata. Har a ransa ya ji takaicin fara sanin matarsa a ɗakin hotel. Da ya san haka za ta kasance, shi kam da gida suka koma abinsu. Amma duk da haka wannan bedsheet ɗin ba zai ƙara bari wani mahaluki ya ƙara kwanciya a kansa ba. Inda ma ya ji daɗi a ransa sabo ne aka saka musu, kamar yadda al'adar hotel ɗin take. A washin mashin ɗin da ke toilet ɗin ya saka bedsheet ɗin ya wanke, ya busar da shi, sannan shi ma ya tsaftace jikinsa ya fito. Kafin ya dawo gare ta har baccin wahala ya yi awon gaba da ita, dan idanu a ramtse sosai da cire tausayinta ya mata gashi ɗaya tamkar da dubu. Cike da dauriya ya yi odar abinci don ya san za ta ji yunwa, kuma ya tuna ma bata sha maganinta ba. Ba a rufe mintuna 10 ba kuwa sai gashi an kawo musu. Lokacin yana ƙoƙarin canza bedsheet ɗin cike da ƙarfin hali, don jiri ne yake ɗibarsa, ga kuma ciwon kai. Zuwa ya buɗe ya amshi abincin ya koma ciki, sai da ya gama kimsa a tsaf, sannan ya tashe ta zaune. Kuka ta sa masa duk da ko yanzu zafin ya ragu, sai zazzaɓin da take ji da kuma jikinta da ke mata bala'in ciwo. Kasancewar yunwa take ji sai gashi ta ci abincin da ya bata da kansa. Ya bata maganin da ya tabbatar zai taimaka mata tunda za ta yi bacci. Aiko bata rufe mintuna 5 ba sai bacci. Da kyar ma ya samu ya tada ta ya saka mata kayan bacci, ya taimaka mata ta koma kan gadon. Shi ma dai kayan baccin ya canza ya kwanta, dan jikinsa sai karkarwar zazzaɓi yake. Ga ciwon kan kamar ana ƙara masa shi. Sai gashi ita Aiman ta samu bacci mai nauyi, shi ko da ke rungume da ita ya kasa rantsawa, ga zazzaɓi da ciwon kai. So biyu yana zuwa yana yin amai. Hakan ya sa ya sake galabaita fiye da farko. Yau ma alam ne ya tada su, ko na ce ya tada Nu'aima, dan shi dai Yohan ba ma baccin yayi ba. Gara ma gabanin asuba ya dan fara ɗaukarsa sama-sama, sai kuma ya farka. Daga haka bai sake koma ba har alam ɗin ya buga. Sosai jikin Aima da sauƙi, dan zazzaɓin nata ma ya sauka. Sai dai rashin jin daɗin jiki da sabon al'amarin ya haifar, sai kuwa ciwo da ƙafafunta ke mata. Jinta take fayau, kamar iska za ta ɗauke ta ta kayar. Bakinta ko ɗaci. Ɗan ɗanɗanon da ta fara samu yana dawo mata, ya sake guduwa. Yayin da take tsananin jin kunyar Yohan ɗin ne ya saka ta tashi zaune ba tare da ta yarda ta kalli sashen da yake ba. Sai faman matse baki take, dan can wajen kam da zafi har yanzu. A hankali ta dinga tafiya tana hawaye har ban ɗaki. Yohan na kwance yana kallon ta cike da tausayi. Duk yanda ya so ya yunkura ya taimaka mata ya kasa saboda ciwon da kansa ke masa. Ga zazzaɓi irin wanda rabansa da ya shi har ya manta. Aima na shiga bayan ta fashe da sabon kuka mai sauti. Tana kiran Baba Malam da su zo su taimaka mata. Ta kai mintuna 4 a zaune a ɗan step ɗin wajen hawa bathtub ɗin. Ta miƙe da sanda ta nufi madubi. Wani daɗi ya ratsa ta hango wayar Yohana a ajiye. Da alama dai a daren jiya ya manta da ita. Ta riga ta yi mata tarbiyyar duk abin da ya same ta ita take fara sanarwa. Sai dai a yanzu abin da na ga Aiman na shirin aikatawa ya sake tabbatar min da tsabar wautar da ke kanta. Don kuwa nan ba ta shiga loda cikin wayar ta yi dialing. Kuka ta sa da dariya a lokacin da ta ji wayar ta shiga ringin. Daga can Najeriya kan na idar da sallar magariba kiran ya shiga. Da mamaki take kallon namba don bata kawo Aima a ranta ba. Tunda ta san idan dai za su gaisa ta wayar babu malam mijinta yake kira, sai shi kuma ya bata su gaisa. Tana gab da tsinkewa ne ta yi ƙuru ta amsa, tare da kaiwa kunnenta ta yi sallama. Maimakon mutuniyar taku ta amsa sallama sai kawai ta fashe ma da kuka. Shiru kawai ta yi tana sauraron ta don ta gane a batta. Sai da ta batta ta yi kusan minti 1 sannan ta yi gyaran murya. Me ke faruwa? Ta jefa mata tambayar. Na zata ba za ta iya faɗa ba. Sai kawai Aima ta gyara zama ta fara faɗin.
Dan Allah ku ce ya maido ni gida. Wallahi ban taɓa iskanci ba. Na rantse da Allah ba laifina ba ne. Sai da na yi ta roƙonsa kar ya yi ba na so. Amma shi mugu ne sai da ya gashi na kasa tafiya. Wajen kamar zai fita. Ciwo yake min. Gashi ina jin fitsari ina tsoron yi.
Har ga Allah dariya ta bawa amma sai ta danne abinta ta yi saurin faɗin to ya isa haka Zubai na sarkin magana. Wai ni kam yaushe ne ranar da zaki hankali Nu'aima? Kai, Allah na gode maka ni Firdausi. Yanzu shi mijin naki yana ina kike zuba min zance haka? Baki ta kumbura na washin ba a barta ta kai ƙarshen labarin ta ba. Ta ce yana can ɗaki bai tashi ba, ni kuma ina toilet. Asuba fa ta yi a nan. Ta ƙare magana hawa yana silalo mata. A jiya zuciya kawai ta sauke hawayen farin ciki ita ma yana silalo mata. Ko ba komai dai ta fahimci yarinyar tata ta kai mutuncinta gidan aurenta. Allah ya ƙara wanke ta a gare su da ƙazafin da aka yi mata. Hawayenta ta share ta ce to ki shiga cikin ruwan zafi kin ji ko? Ki Ki daure duk zafin ya ratsa ki, za ki ji daɗi sosai.
Kuma wallahi jiya da ya saka ni kamar zan mutu. Dan Allah ki faɗa min wani maganin sai na ce ya siyo min zan sha. Amma dan Allah ki ce Abba na ya kira shi ya kawo ni gida yau.
To na ji, yanzu ki ƙara shiga cikin ruwan zafin, ba za ki ji zafi kamar na farko ba. Kin ji 'yar albarka?
Cikin jin daɗin sunan 'yar albarka da Um ta kira ta, ta ce, "To ummuna, in kira ki video call ki gani, ƙila za ki fi ƙara jin tausayi na ma."
Da sauri Um ta ce, "A'a, je ki yi abin da na saka ki. Ki je ki sallah, lokaci na shigewa." Fuska ta kwaɓe za ta yi wani sabon kukan. Za ta yi magana Yohan da shirinta ya saka shi damuwa ya taso da kira ya biyo ta, ya yi azama zare waya daga hannunta don ya ji magana video call ɗin da ta yi ma Um. Sai dai bai san amsa da ta bata ba daga can. Zabura ta don bata san da shigowar tasa ba. Shi kuma ya zauna akan step ɗin yana dafe kansa da faɗin, "Ash, kaina." Miƙewa ta nemi yi, duk da ganin yanayinsa ya bata tsoro. Ya yi saurin damƙo hannunta ya maida ta ya zaunar. Hannunsa da ke akan goshinsa ya cire yana dubanta da idanunsa da suka yi jazir. "Zainab, ba ki da hankali. Wa kika kira? Ba dai uncle ba."
Tana cika kumatu da iska ta ce, "Ni ban kira Abba ba. Umma na na kira na faɗa mata abin da kamun. Na ce ta sa Abba ya sa ka maida ni gida."
Da ne ya manta da maganar ciwon kai, ya waro idanu waje yana faɗin, "Kin kashe ni Zainab. Kika faɗa mata fa kika ce."
To wa ya ce ka yi? Gobe ma ka ƙara ka ga idan ban kira maka hadda Hajja da Abba na da Adda ba. Duk sai na faɗa musu Allah. Kai har ma Anana sai ta san halinka.
Gaba ɗaya kunya ta lulluɓe Yohan. Ji yake kamar yana gaban Um ne. Cike da ƙarfin hali ce, "Yarinyar nan Allah har yanzu kanki da motsi. Dole na sake maida ki wajen su Dr. Liam." Um da duk tana sauraron su daga can ta yanke waya tana dariya. Dama ta tsaya ne ta sake gasgata zancen Nu'aiman. Wayar ta ajiye tana faɗin, "Yaron nan kaga ta kanka in dai Nu'aima ce. Bayan motsin ciwo da ke kanta akwai ma na hali wallahi. Ni har ka bani tausayi." Waye ba da tausayin? Cewar Baba Malam da ke shigowa ɗakin. Dan dawowarsa gidan kenan. Juya tai tana ci gaba da dariyarta. "Jannat, da alama kina cikin farin ciki. Zo ki ɗan san mun nima mu yi tare." Sosai take ƙara faɗaɗa dariyarta. Ta shiga bashi labarin kiran da Aima ta yi mata da kuma drama da ta gama ji tsakaninta da Yohana a ƙarshe. Shi kansa Baba Malam sai da ya dara.
Ai Jannat, lamarin mama na sai ita. Yarinya kamar goyon kaka. Amma ko ba komai ni hakan ya min daɗi. Tunda mun tabbatar sharri aka yi mata kamar yadda zukatanmu suka faɗa. Wannan shine amfanin ka ba wa yaro tarbiyya akan duk abin da ya shafe shi ya sanar maka. Allah ya musu albarka su duka. Ya azurta su da zuri'a mai albarka da alkhairi, wadda za ta zama mai jin ƙai a gare su da mu baki ɗaya. Amin ya rabbi. Sai dai kuma na ji muryar mijin nata ma kamar bai da lafiya, dan da kira yake magana.
Dan jin Babu Malam yana sauke numfashi. Ya ce, "To ina ga dai bari in kira yaron nan abokinsa, sai ya nemi wanda zai je ga halin da suke ciki. Dan yanzu in na kira shi kunya zai ji, tunda mamana ta ballo masa aikinta na wauta da ta iya." Dariya Umtai shi ma ya taya ta. A take ya kira Richard dan yanzu yana da nambarsa, sai dai bata shiga ba. Hakan na nufin Richard ɗin baya Najeriya kenan, ko kuma wayarsa a kashe. Ya bar shi akan zuwa anjima zai sake gwadawa. A nan Austria kam Yohan da kira ya taimaka Aima ta sake shiga cikin ruwan zafi. Sai dai yau bata yi rakin jiya ba. Hawaye ne dai kam tana ta abinta. Bai yi magana ba don shi ma ta kansa yake. Da alama ma ya fi ta jin jiki yanzu. Tana ganin ya shiga wajen wanka ta yi alwala ta fice daga bayin tana ɗingishi. Yau ko jiransa ya ja su sallah ba ta yi ba. Tana idarwa yana fitowa. Komawa ta yi gado ta kwanta. Shi ma ba zai iya sallar a tsaye ba, saboda jirin da yake ji ga ciwon kai. Hakan ya sa dole ya yi ta a zaune. Yana idarwa shi ma gadon ya koma ya sake kwanciya. Wayar landline ya ɗauka da nufin kiran yi ma Aima order breakfast saboda shan maganinta, sai ya ga wayarsa na haske. Hotel ɗin ya fara kira, kafin ya ɗauki wayar tasa don dama tana silent ne. Richard ya gani, cike da mamaki ya amsa kiran, da alamu sun nuna yana nan cikin Austria ne, don da nambarsa ta ƙasar ya kira shi. Ko gaisa ba su ba Richard ya fara jera masa tambaya a rikice, jin yadda muryarsa take. Cikin son kwantar masa da hankali Yohana ce, "Ciwon kai ne kawai. Dama kana Austria? Jiya da daddare na iso. Yanzu dai idan babu damuwa bari na zo ɗakin naku na duba ka. Hankali na zai fi kwanciya." Murmushi kawai Yohana ya da faɗin "Okay." Daga haka ya ajiye wayar ya juya yana kallon Nu'aima da ta juya masa baya. Ta naɗe a cikin bargo alamar sanyi take ji. Mai da idanunsa ya limshe tunda ya san akwai kaya a jikinta. Kusan a tare Richard da ma'aikaciyar hotel ɗin suka iso.
Rich ne ya amshi abincin kawai sannan ya danna ƙararrawar ɗakin. Miƙewa Yohana ya da kyar hannunsa dafa da kansa. Ya gyara ma Aima ɗan kwalin kanta da ya ɗan zame, sannan ya nufi ƙofar ya buɗe. Saurin riƙe shi Richard ya ganin yadda yake layi. Duk ya rikice masa da faɗin ya zai zauna a cikin irin wannan halin bai je asibiti ba, amma yana faɗin wai ciwon kai ne kawai. Murmushin ƙarfin hali kawai Yohana ya mishi, ya zaunar da shi a kujera yana jera masa sannu. Kansa ya ɗaga masa yana magana cike da ƙarfin hali. Shine zaka shigo baka sanar mun ba? Richard da damuwa ta baibaye shi ya ce manta da batun shigowa. Faɗa min me ke damun ka X-man please. Kai dai ka cika ruɗewa. Ciwon kai ne kawai da zazzaɓi. Hararsa ya da faɗin shine ba za ka je asibiti ba? Ina madam? Da ido ya nuna masa ita akan gado yana faɗin gata can, ita ma ba ta da lafiya. Oh my God, me ya faru haka? Murmushi kawai Yohana ya bai ce komai ba. Hakan ya sa shi ma Richard ɗin bai sake magana ba. Ya miƙe ya fita yana faɗin ina zuwa please. Okay. Yohana ya faɗa yana jingina kansa a jikin kujera ya limshe idanu. Yana son tashi ya je ta da Nu'aima da ta fara bacci ta ci abinci, amma jirin da yake gani ya hana shi motsawa. Har tsawon mintuna 15 da Richard ɗin ya dawo ɗauke da kayan magani. Sannan yake taima Yohan, sannan ya zauna ya yi allurai a cikin drip. Yana gama ya dubi Yohan. Ya kamata ka koma kan gadon sai in saka maka drip ɗin. Idanu Yohan ya buɗe da kyar, ba tare da ya magana ba ya ƙoƙarin tashi tsaye. Taimaka masa Richard ya yi har kan gadon. Aima na ta baccinta bata san hidimar da ake ba. Daura masa ruwan yayi, sai da ya tabbatar ya fara shiga jikinsa sannan ya ce ita kuma ya za mu yi da ita. Iska Yohana ya ɗan furzar, idanunsa a limshe ce ita bar ta kawai, dan allura ya kamata a yi mata, kuma ba za ta tsaya a yi da arziki ba, dan ba ta ƙauna allura sam. Ok, idan ka tashi ka mata, sai dai akwai allura ne a wajenka ko sai an siyo? Sai an siyo. Ya ba shi amsa a yanayin baccin da ya fara fusgarsa. Sai kuma ya faɗa ma Richard sunan allura da yake buƙata. Idanu Richard ya ɗan waro jin allurar da Yohan ɗin ya faɗa. Cike da neman magana ya ɗan shuri kafar Yohan ɗin yana faɗin shegen sama. Ashe ka san tsiyar da ka aikata. Shi dai Yohan bai ce masa komai ba, dan baccin ya fara masa nauyi. Richard ko ya fice cike da jin daɗin ɗan uwansa ya zama babban mutum. Yanayin rashin jin daɗin jikinta ya sa ta kasa yin baccin yadda ya kamata. Ta buɗe idanunta a hankali a kansa. Bacci yake sosai yanzu. Ganin kamar ana ƙara masa ruwa ne ya saka ta tashi a ɗan zabure. Cike da ruɗewa ta kai hannunta ta ɗora a kansa. Har yanzu kan nasa bai gama hucewa ba da ɗan zafi. Sosai damuwa da tausayinsa suka bayyana ƙarara a fuskarta. A fili ta ce bawan Allah, ashe shi ma ba shi da lafiya. Shi yasa ɗazu yake magana da kyar. Ɗan Balarabe Allah na zata du muguntar da kamance ta sa ka koma kalar tausayi. Ta ƙare magana tana ɗora kanta akan ƙirjinsa, hawaye yana cika mata idanu, ganin an saka masa allura a jiki. Dan ita fa ba a taɓa mata ƙarin ruwa cikin hankalinta ba, dan ba za ta yadda ba. Idan har ya zama sai an ƙara mata ruwa lallai, to sai dai a bata maganin bacci ko a mata allurar bacci, saboda tsabar ƙiyayya da ke tsakaninta da allura. Ta daɗe a jikinsa a kwance kafin ta tashi ta zauna. Tagumi ta yi hannu bibi ta zuba masa idanu kai ka ce talabishin ta samu. Ta shafe kusan mintuna 30 a haka kafin ta miƙe saboda fitsarin da take ji. Bayan ta fito kuma idanunta ya sauka akan abinci. Yunwa take ji ba ta wasa ba, don haka ta zauna ta fara ci, don ta san nata ne dama. Tana ci tana kallon sa har ta kammala, don kaɗan ma ta ci saboda rashin daɗin bakinta. Cike da son ƙarfafa kanta da rashin daɗin da jikinta ke mata, ya sa ta ɗauki magungunanta ta sha, kamar yadda ta ga yana bata kullum. Kasancewa baccin da suke saka ta idan ta sha, ta ƙara ɓingirewa bacci a wajen. A hankali Yohana ya buɗe idanunsa saboda kaɗawar alam ɗin lokacin sallar azahar. Hakan kuma ya daidai da farkawa Aima da ke can kan kujera ita ma. Sai dai har Yohana ya miƙe zaune ita ɗin bata tashi ba, tana kwance abinta. Inda take ya kalla, ya sake limshe idanunsa da buɗewa. Sosai ciwon kan nasa ya yi ƙasa, zazzaɓin ma kuma duka ya sauka. Ya zare drip ɗin da kaɗan ya rage ya ƙare. Fuskarsa a yamutse da alamun wanda ya tashi daga bacci ya sauke ƙafafunsa ƙasa yana ambatan alhamdulillah a cikin ransa. Sai da ya kusan minti 3 a zaune sannan ya miƙe zuwa inda Nu'aiman take kwance. Da sauri ta maida idanunta ta rufe, shi kuma ba tare da ya san idanunta biyu ba, ya ɗora hannunsa a saman kanta. Alhamdulillah, ya faɗa jin babu zafi. Ya taɓa wuyanta, nan ma sanyi ƙalau. Magungunan da ta sha ya duba ya ga ta sha su daidai. Hakan ya sa ya miƙe ya nufi bayi zuciyarsa sakayo da farin ciki da nishaɗi. Jinsa yake kamar wani sabon mutum a duniyar mutane.
Ayama na ganin ya shiga ta tashi zaune, fuskarta a cikurkuɗe kamar za ta yi kuka. Gaba ɗaya ji take ta ma rasa abin da yake mata daɗi a duniya. Babu abin da ta fi buƙata kamar ta ganta a gaban um ɗinta. Ta haɗiye ƙwallar da ta cika mata idanu tare da zabga uban tagumi. A haka Yohana ya fito ya same ta. Kallo ɗaya ta yi masa, ta yi azamar mai da kanta ƙasa, saboda ganinsa daga shi sai boxers da ƙaramin towel a hannu. Dare da yayo kanta yana faɗin, "Kin tashi?" Kunya ta hana ta masa magana, sai kawai ta gyaɗa masa kai. Bai damu ba, don ya fahimci kunyarsa take ji. Ya zauna a hannun kujera yana ci gaba da goge wuyansa, idanunsa a kanta. "Me ke miki ciwo yanzu?" Murya na rawa ta ce, "Komai ma." A ransa ya ce abin nema fa ya samu ga iya madan Hajjaju, malamar tsiwa da shagwaba. A fili ko ya ce, "Oh, so sorry, Mrs. Yohan. Je ki wanka, sai na duba wajen na gani." Da sauri ta ɗago tana hararsa, kai ka ce idanun faɗowa ƙasa za su yi. Ga shi dama sun kumbura saboda kukan da ta sha, sannan akwai ja a cikinsu. Ya yi saurin kau da kansa gefe kar dariya ta kubce masa ya ƙara laifi. Miƙewa ta yi ta bar wajen tana ƙunƙunin da bai san me take faɗa ba, saboda da Hausa take magana. Ya ɗan lumshe idanu ya sake maida su kanta. Sosai yadda take tafiya da ɗingishi ya ƙara masa tausayinta da ƙaunarta a zuciyarsa. Tana gama shigewa ya sauke ajiyar zuciya ya miƙe. Ganin lokacin sallah zai wuce saka shi mata nokin dan ta ƙi fitowa. "Sorry baby, fito mu yi sallah, kin ga muna ta makara. Na yarda idan mun idar ki hukunta ni ko da bulala ne." "Okay?" Kai Yohan, ba fa ai wani ai magatsi. Yanzu sai ta samo tsabgata ta ce za ta tsalala ma. Abokan hira, mu haɗu da ku a ƙauyen sama da Rebeka, don mu ji mai madanciyo ma za ta kuma samowa. Shin za ta yi nasara ko kuwa ta rasa damarta? Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar.